Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka da Iran na gudanar da zagaye na uku na tattaunawa tsakaninsu a Geneva kan shirin makaman nukiliyar Tehran. An sake samun raguwa a yawan jariran da ake haihuwa a ƙasar Japan. A Najeriya ana ci gaba da makoki a jihar Kebbi bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan masallata a ƙaramar hukumar Maiyama inda suka kashe wasu da jikkata da dama.
An yi zana'izar su kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Namiji mutum biyar kuma an yi wa mace ɗaya. Yanzu haka akwai wanda ke kwance a asibitin Koko da kuma birnin Kebbi.
A jamhuriyar Nijar, majalisar mashawarta da shugaban sojin ƙasar ya kafa ta soma rangadi a faɗin ƙasar domin zaburar da al'umma kan rawar da za su taka wajen magance matsalar tsaro.
Yau in kuka ga mutum cikin garinku ko cikin anguwarku, za ku ganin ba ku yarda da shi ba, kuna shakkar shi, kun ga yanayin shi wanda bai yi daidai da ainihin yanayin al'ummar ku ba. To sai ku yi saurin sanarmu da jami'an tsaro.
To akwai ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma da farko sai Rala Zubairu ta karanto mana labaran duniya.
Amurka da Iran na gudanar da wata muhimmiyar tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran a birnin Geneva na ƙasar Switzerland, inda rahotanni ke cewa babban jami'in hukumar kula da makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya na cikin waɗanda ke halartar taron. Ana dai kallon wannan zagaye na uku na tattaunawar neman sulhu wadda ba ta kai tsaye ba ce a matsayin dama ta ƙarshe ta diplomasiya.
Iran's top negotiator, the foreign minister Abbas Araghchi, has brought concessions to Geneva to try to reassure Washington that Iran is not developing a nuclear weapon.
Wakiliyar BBC ta ce babban jami'i mai shiga tsakani na Iran wanda kuma shine ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya je Geneva da wasu batutuwa da ƙasarsa ta sassauta matsayinta a kansu. Amurka dai ta tura da sojoji masu yawa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya domin matsawa Iran lamba ta kulla yarjejeniya kan shirin nukiliyar ta. A nata ɓangaren, Iran ta ɗauki matakin kare kanta daga duk wani hari. Shugaban ƙungiyar tattalin arzikin duniya Borge Brende ya yi murabus saboda alakarsa da marigayi ba Amurken nan da aka samu da laifin lalata, wato Jeffrey Epstein. A farkon wannan watan ne ƙungiyar ta World Economic Forum ta ce tana gudanar da bincike bayan wasu takardu da aka fita a Amurka su nuna cewa Mr. Brende ya ci abincin dare da Epstein kuma ya aika masa da sako ta email da kuma ta waya. Ƙungiyar ta ce a yanzu bata samu wasu abubuwa masu tayar da hankali ba kan shugaban nata. Sanarwar murabus ɗin da Mr. Brende ya fitar bata ambaci sunan Mr. Wato Epstein ba. Ƙungiyar ta WEF ita ce ke wato take shirya taron tattalin arziki na duniya da ake yi kowace shekara a birnin Davos na ƙasar Switzerland da ke samun halartar shugabannin siyasa da na 'yan kasuwa. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutum 17 a jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Jami'ai sun ce wasu da ake zargin mayaka masu ikirarin jihadi ne sanye da kakin soji suka kai wa garuruwan Madagali da Hong hari, inda suka kona gidaje da dama. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashen hankula a yankin arewa maso gabashin ƙasar. A 'yan watannin da suka gabata ma hukumomi sun ce ana ta samun tashe-tashen hankula inda ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai ke kai munanan hare-hare da yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa tare da tilastawa al'umma barin gidajensu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi dakarun ƙungiyar RSF da kai wa mutane masu lalurar nakasa hari tare da cin zarafinsu da kuma kashe su a lokacin da suka ƙwace birnin El Fasher a yankin Darfur a watan Oktoban da ya gabata. A cikin wani sabon rahoto da ta fitar, ƙungiyar ta ce mayaƙan RSF sun riƙa neman mutane masu naƙasa da kuma taɓin hankali.
Human Rights Watch interviewed 22 survivors and witnesses documenting cases of executions, beatings, arbitrary detention and extortion.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta Human Rights Watch ta yi magana da mutane 22 da suka tsira da kuma waɗanda suka shaida al'amarin, inda ta tattara bayanai akan waɗanda aka kashe da waɗanda aka yi wa duka ko aka tsare su ba tare da sun aikata wani laifi ba. Waɗanda suka tsira sun faɗa a ƙungiyar cewa da dama daga cikin waɗanda suka rasa gaɓoɓinsu ne mayaƙan RSF Wato ke kallon su a matsayin sojojin Sudan, daga nan kuma su kashe su. Kawo yanzu dai ƙungiyar ta RSF bata ce komai ba kan zargin. An sake samun raguwa a yawan jariran da ake haihuwa a ƙasar Japan a cikin shekara 10 a jere. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce jarirai fiye da 700,000 ne aka haifa a bara, abin da ke nuna cewa an samu raguwa da kashi 2.1 cikin ɗari. Idan kuma aka cire 'yan ƙasashen wajen da suka haihu a ƙasar, to adadin zai ƙara yin ƙasa. Wannan koma baya na zuwa ne duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar take yi wajen shawo kan matsalar raguwar haihuwa a cikin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Raliya Zubairu ta karanta mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin da kuma labaran duniya, an soma gudanar da zagaye na uku na tattaunawar da ake yi tsakanin Amurka da Iran a Geneva kan shirin makaman nukiliyar Tehran. Ana gudanar da tattaunawar ne a yayin da Amurka ta jibge sojoji a Gabas Tsakiya mafi yawa tun bayan mamayar da ta jagoranci yi wa Iraki a 2003. Iran ita ma ta ƙara ƙarfafa shirinta domin tunkarar duk wani hari da za a iya kai mata. Gabanin tattaunawar, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya jaddada cewa Iran ta kasance babbar barazana ga Amurka na tsawon lokaci. Ga fasarar rahoton wakilin BBC Lyse Doucet daga Geneva.
Yayin tattaunawar a wannan rana, za a mayar da hankali ne game da ɗaukar matakin amincewa ko rashin amincewa da cimma yarjejeniya. Iran za ta yi tayin sirka sarrafaffen sinadarinta na uranium domin gamsar da Washington cewa ta dakatar da shirinta na makamin nukiliya, yayin da take buƙatar a janye mata takunkumin tattalin arziki. Ta kuma dage game da 'yancinta na inganta sinadarin uranium duk da cewa shugaba Trump ya nemi a dakatar da shirin. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar da cewar tattaunawar ta yau za ta duba batutuwan makaman nukiliya, sai dai ya ce dagewar da Iran ta yi a cire batun makami mai linzami matsala ce babba. A wannan karan ne za a gano ko tsauraran sharuɗan da Iran ta bayar za su yi daidai da buƙatar Amurka. Trump ya ce a shirye yake a warware rikicin ta hanyar diflomasiyya. Ya kuma ce yana duba yiwuwar kai hari domin matsawa shugabannin Iran lamba su amince da yarjejeniya. Shugaban bai bayyana abin da yake buƙata a yarjejeniyar ba da kuma dalilinsa na ɗaukar alwashin kai hari. Watanni 8 bayan Amurka ta yi wa cibiyar makaman nukiliyar Iran lugudan wuta yayin yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran. Iran ta yi watsi da buƙatar Amurka ta dakatar da inganta sinadarin uranium a yankunanta, amma akwai alamun za ta yi sassauci game da shirin nata na makamin nukiliya.
To a gaishe da Zulaiha Abubakar da fasarar rahoton wakilar BBC Lyse Doucet. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin majalisar dattawa su soma nazarin ganin an gyara kundin tsarin mulkin ƙasar da zai sahale a samar da dokar da za ta ba da damar kafa 'yan sandan jihohi a wani mataki na magance matsalolin rashin tsaro da ƙasar ke fama da su. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne yayin wata walimar buɗe baki da ya shirya wa mabiya addinai daban-daban tare da sanatoci a fadarsa da ke Abuja, inda kuma ya bayyana matakin a matsayin mai alfanu ga jihohi da dama da ke fama da matsalar ta tsaro. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban Najeriya ya bayyana cewa samar da 'yan sandan jihohi zai zama wani babban gimshikin shawo kan kalubalen tsaro da samun wani kandagarki da zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci masu nasaba da garkuwa da mutane da sauran dangogin hare-haren 'yan bindiga, wanda hakan zai sauƙaƙa tare da inganta hanyoyin samun muhimman bayanan sirri da za su ba jami'an tsaro damar ɗaukar matakan gaggawa kuma a kankari. Ya kira ga 'yan majalisar dattawan da su fahimci halin da ƙasar ke ciki domin ɗaukar matakan da suka dace.
Nigeria is extremely bigger challenged. We are facing terrorism, banditry, insurgency, but you never fail.
Najeriya na cikin tsaka mai wuya. Yanzu haka muna fuskantar hare-haren ta'addanci da mamayar 'yan bindiga duk da ba taɓa gazawa wajen ɗaukar mataki ba. Ina kira gare ku da ku soma nazarin hanyar da tafi dacewa ne wa kundin tsarin mulki gyaran fuska domin ya bayar da damar samar da 'yan sandan jihohi. Wannan wajibi ne a gare mu domin ceto ƙasarmu da ƙwato dazukanmu daga hannun 'yan fashi da ma ceto 'ya'yanmu daga kowane yanayi mai tayar da hankali.
Take over our forest From marauders. Free our children from fear.
Kazalika shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna da cewa tsarin rarraba ikon 'yan sanda zai taimaka wajen haɗa kai a tsakanin sassa da hukumomin tsaro a matakin tarayya da jihohi, tare da inganta yadda ake gudanar da ayyukan samar da tsaro bisa sahihan bayanai da za a riƙa samu. Kuma a cewarsa hakan ya zo lokacin da tattalin arzikin ƙasar ke daɗa samun tagomashi da kuma sararin samarwa matasa madogara daidai da muradun gwamnatinsa.
We are out of the wood. We are out of the dark tunnel of uncertainty.
A yanzu mun fita daga duhun kai, mun tsira daga kowace tababa. Tattalin arzikinmu ya inganta, don haka za mu samar wa marasa aikin yi madogara. Ba zan taɓa sauyawa daga alkawarin da ne muku ba. Za mu samar da 'yan sandan jihohi domin yaƙi da matsalolin tsaro.
To combat the insecurity.
Da jimawa dai gwamnonin jihohi 36 na ƙasar suka goyi bayan matakin. Wannan sabon yunkurin samar da 'yan sandan jihohi a Najeriya dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar tsananin hare-haren 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram da na ISWAP da kusan ya mamaye arewacin ƙasar, inda kwanan nan aka samu jerin farmakin 'yan bindiga a jihohin Zamfara da Sokoto. Kuma ko a daren jiya ma wasu masu ɗauke da muggan makamai sun kai hari a wani masallaci a garin Daɗin Kowa na ƙaramin hukumar Maiyama a jihar Kebbi da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yayin da shugaban Najeriya Tinubu ke kiran 'yan majalisa su duba yiwuwar samar da 'yan sandan jihohi don magance matsalar tsaro. Can a jihar Kebbi an yi jana'izar mutum shida da wasu 'yan bindiga suka kashe a yankin karamar hukumar Maiyama ta jihar a wani hari da suka kai wani masallaci yayin da mutane ke tsaka da sallar asham, wanda kuma sanadiyar jikatar da dama. Al'ummar yankin sun ce maharan sun kai harin ne a jiya Laraba kan babban masallacin garin Daɗin Kowa, inda suka yi masa ƙawanya sannan suka buɗe wuta. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Al'ummar garin da Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Maiyama ta jihar Kebbin sun shiga cikin zaman ɗarɗar tare da firgici tun bayan aukuwar mummunan harin da 'yan bindigar suka kai musu a daren jiya. Wani mazaunin garin da na zanta da shi da ya buƙaci a sake sunansa ya mun ƙarin bayani.
Yanzu haka ana wurin zaman makoki domin tuni an yi zana'izar su kamar yadda addinin Musulunci ya tanada da misalin ƙarfe 10.
Mutum nawa aka yi wa jana'iza?
Namiji mutum biyar kuma an yi wa mace ɗaya. Amma da yake yanzu haka akwai wanda ke kwance a asibitin Koko da kuma birnin Kebbi.
Kamar mutum nawa ne kuma suna wani hali?
Mutum biyar ne a cikin wani yanayi.
Yaya yanayin wannan hari ya auku sanda suka zo?
Waɗanda suka zo gaskiya Lakurawa ne kawai, sai suka zagaya masallacin da inda ƙofa take kawai sai suka buɗe wuta. Matan da ma abin ya rutsa da su suna wajen masallaci ne suna da jam'in sallah asham ɗin da ake yi.
Shi ma wani da muka ɓoye sunansa wanda harin ya shafi ƙanwarsa ya shaida min halin da take ciki.
Yanzu haka ma maganar gadon nake da kai, ina nan babban asibitin birnin Kebbi tare da ƙaunata, sun shiga da ita procedure room domin su duba hannun su ga da yanayin abin yake, saboda an yi hoto gaskiya nuna ƙashinta na elbow da haltashi shiga ciki ya taɓa shi. To a halin yanzu dai muna jiran dai mu ji sakamakon abin da shi likitoci za su yi magana a kai, kuma muna sa ran za su yi mata aiki.
Sanda ka samu wannan labari, wani irin yanayi kuka shiga?
Abin da ya fara zo mana ce mana an kai ai an kashe ta.
Ya labarin mijinta?
To mijinta kan gaskiya ya riga mu, wallahi sun kashe shi.
Adamu Aliyu shine shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama, ya tabbatar min da aukuwar harin tare da matakan da suke ɗauka.
Lakurawa sun zo garin Daɗin Kowa na misalin ƙarfe 8 ana sallar isha'i ko tarawih, suka kai hari a wani masallaci na Juma'a inda suka kashe mutum shida suka raunata mutum uku. Yanzu halin da ake wayannan mutum uku din suna nan Federal Medical Center domin kai su, kuma waɗanda suka rasu ai musu zira'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Bayan alfuwar wannan lamari kun sanar da jami'an tsaro?
Gaskiya mun sanar da jami'an tsaro, kuma yanzu haka ma da sojoji da MOPOL duk suna wurin. Kuma waɗannan mutane fa ba wai cikin Kebbi suke zaune ba, suna shigo mana ne daga wani ƙauye da ake kira Rafin Gora. Ita Rafin Gora tana makwabciyar mu ce a cikin Kebbi ta Sokoto State.
To kamar me kuke yi wurin haɗa kai da makociyar jihar taku don ganin an shawo kan matsalar tunda kuna zargin daga nan suke shigowa?
Yau ɗin nan da safe mun yi magana da GOC wanda ke kula da jihar Kebbi da Sokoto da Zamfara na soja. Zai yi mobilizing mutanen shi domin a tabbatar da An ɗau mataki a wannan gurin da ni gaya ma.
Kamar daga ɓangaren waɗanne matakai kake ɗauka da ganin an shawo kan matsalar?
Muna nan muna mobilizing mutane cewa su yi haƙuri kuma su kwantar da hankali, kuma gwamnati tana sanar da su, kuma za a yi maganin wannan.
Akwai wani takamaiman lokaci da kuka gindaya na ganin an kawo ƙarshen matsalar?
To gaskiya ba mu da wani lokaci, amma dai muna roƙo ga Allah ya kawo mana ƙarshen shi.
Mazauna yankin dai na zargin harin a matsayin ramuwar gayya ga harin kwanton ɓauna da Lakurawa suka kai kan ayarin sojojin da suka raka babban hafsan rundunar sojin Najeriya ta takwas, inda suka yi musayar wuta har sojojin suka samu nasarar fatattakarsu tare da kashe maharan biyar nan take. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jihar Adamawan Najeriya ma harin aka kai, amma na mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP, inda suka kai hari yankin karamar hukumar Madagali da ke jihar Adamawa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya a jiya, kuma mutum 17 ne aka kashe. Maharan sun kai hari a cikin al'ummar Shuwari inda suka kashe mazauna wurin da kuma kone-kone tare da kashe mai garin na Shuwari. ASP Suleiman Yahaya Nguroje, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Adamawa, ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
To a taƙaice dai al'amarin gaskiya ne, saboda rundunar 'yan sanda mun samu labari ne wato shekaran jiya da daddare, inda nan take shi kwamishinan 'yan sanda ya umurci wasu jami'anmu da su garzayo su je su ba gudunmawa ga jami'anmu da suke can da kuma sauran jami'an tsaro wayanda suke can domin a tabbata an kare rayuka da dukiyoyin al'umma. So wayewan garin jiya kuma shi kwamishinan 'yan sanda da kansa ya sake tafiya domin ya je ya duba ma kansa kuma ya tabbatar abin da ya faru, ta ina ne abin ta taso kuma ina aka saya. Allah cikin ikonsa dai an samu tabbacin cewa a kura ta lafa na ɗaya, sannan kuma akwai wayanda suka jikata, akwai rayukan da aka yi asaransu. Saboda haka ne ya tura wayanda suka kore a harkan gudanar da bincike, wato ta fannin anti-homicide, wato kisan kai, su ma sun je inda suke gudanar da bincike, suna kuma tantance domin mu san suwa da waye ne suka rasa ransu, sannan kuma me da me, wani dukiya ne aka barna. Idan kuma an samu an haɗa, to lalle za mu iya tabbatar ma da al'umma matakan da muka ɗauka na tabbatar da hakan bata sake faruwa ba.
Kamar zuwa yanzu mutane nawa suka rasa rayukansu?
To yanzu dai muna da tabbacin cewa mutum 17 ne suka rasa rai.
Kamar wanda suka jikita kuma fa?
To shine masu gudanar da bincike dai har yanzu suna nan suna ta gudanar da bincike, amma muna da tabbacin cewa a duk wanda ya fuskanci wannan barazana za a ba shi taimako ta musamman musamman na ganin likita da kuma mai jinyan da ya dace.
Ana magana cewa akwai hadda mai garin na Madagali, shi ma Allah ya mishi a cikin wannan lamari, ya gaskiya magana take?
Wannan lamari dai lalle na ji labarin din haka, to yana cikin abubuwan da ake gudanar da bincike domin a samu tabbacin hakan din, saboda tunda kowa ba za a san shi da suna ba, amma dai masu gudanar da bincike suna idan mun samu tabbacin din kuma za mu iya sanar ma da al'umma gaskiyan lamarin.
Kamar zuwa yanzu an kai wani agajin gaggawa a wannan yanki ko ga wannan al'umma da wannan lamari ya ritsa su?
To akwai agaji dai, an sake tura jami'an tsaro, kuma yana da labarin cewa da safen nan ma shi mai girma gwamnan jihar Adamawa ya tafi kuma da sauran manyan jami'an tsaro can din. To amma ina da tabbacin cewa dai mutane suna kai gudunmawan da ya dace.
Kamar zuwa yanzu an san ko su ne suka kai wannan hari?
Ba mu samu tabbacin wayanda suka kai wannan hari ba har yanzu.
Kamar zuwa yaushe kenan za a samun sakamakon binciken da kuke gudanarwa?
Yanzu dai shi kwamishinan 'yan sanda suna wurin, idan kuma sun gama lalle ba nan dai ba da jimawa ba dai za mu samu tabbacin abin da ya faru.
ASP Suleiman Yahaya Nguroje kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Adamawa. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 18 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar, amma yanzu bari mu je Ghana, inda gwamnatin Ghana ta buƙaci Ukraine ta sako 'yan ƙasar ta biyu da ake riƙe da su a matsayin fursunonin yaƙi bisa dalilai na jin ƙai. Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Ablakwa ya ne ya gabatarwa shugaba Zelensky buƙatar a jiya Laraba a Kiev, a yayin da suke tattauna hanyoyin da za a daƙile yadda Rasha ke ɗaukar 'yan Afirka domin su yi mata yaƙi. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Cikin wani saƙo da Samuel Ablakwa ya wallafa a shafinsa na X, ya ce yayin tattaunawar, ƙasashen biyu sun duba hanyoyin da za a bi wajen yaƙi da barazanar da ƙungiyoyin da ke safarar matasa daga Afirka da niyyar samar musu aikin yi, amma daga ƙarshe su samu kansu cikin yaƙi ke yi. Rasha ta jima tana ɗaukar ma'aikata tare da tilasta wa ɗalibai 'yan Afirka da fursunoni shiga yaƙi tare da dakarunta domin cike gurbin sojojinta 1,000 da take asara kowace rana. Akwai wasu 'yan Afirka da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi a Ukraine. Accra da Kyiv sun amince da ƙulla alaƙar tsaro da ciniki da ilimi da kuma noma. Shugaba Zelensky ya bayyana ziyarar da ministan harkokin wajen Ghana ya kai a matsayin tarihi. Ya kuma ƙara da cewa baɗi Ghana za ta jagoranci ƙungiyar ƙasashen Afirka. Na haka yana da muhimmanci su amfani da wannan lokaci wajen daidaita alaƙa tsakanin Ukraine da Afirka. Ya yaba da goyon bayan da Ghana ke baiwa Ukraine a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko.
Rahoton Zulaiha Abubakar kenan. To idan muka je Jamhuriyar Nijar, a wani mataki na zaburar da al'umma kan matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta da kuma kishin ƙasa, mambobin majalisar mashawarta ta ƙasar CCR sun fara rangadi cikin jihohin ƙasar, inda za su tattauna da jama'a don sanar da su halin da ƙasar ke ciki a fannin da ya shafi tsaro, ta yadda kowannensu zai rungumi matsalar ya kuma kawo gudunmawarsa wajen kawo ƙarshen ta. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ta hanyar wannan rangadi ne Majalisar Mashawartan ta CCR take wayar da kan al'umma game da ƙudurin nan na zaburar da 'yan ƙasa ko Mobilisation General da Janar Abdurrahman Tchiani ya sama hannu, da abubuwan da ƙudurin ya ƙunsa, tasirinsa da kuma ma'ana, tare da yin kira ga al'umma da su ƙara ƙaimi wajen tunkarar ƙalubalen tsaro. Alhaji Alkalla na ci gaban birni da karkara ya mana ƙarin bayani kan saƙon da mashawartan suka je musu da shi, yana cewa.
Daga cikin jawaban da suka zo da shi na ganin cewa yau in kuka ga mutum cikin garinku ko cikin anguwarku, za ku ganin ba ku yarda da shi ba, kuna shakkar shi, kun ga yanayin shi wanda bai yi daidai da ainihin yanayin al'ummar ku ba, to sai ku yi saurin sanan mu da jami'an tsaro. Kar ku ji tsoro, tunda wani zai ganin cewa a'a, kai ya je wurin sanan mu da jami'an tsaro kuma abin ya zama mishi matsala ko kuma wani abu ya biyo baya.
Yayin wannan rangadi, mambobin majalisa na ganawa da hukumomin gudanarwa na bariki da na ƙananan hukumomi, mashawartan CCR na yankin, malaman addini da sarakunan gargajiya, waɗanda su ma daga bisani za su shiga sakuna da lungunan ƙasar ta Nijar domin ganawa kai tsaye da talakawa. Sai dai tuni 'yan ƙasa suka fara bayyana mabambantan ra'ayoyi game da dacewar wannan rangadi da Abdulnasir na Hantsijori na makarantar demokuraɗiyya ke cewa.
Ko da ma za a iya a bi gida zuwa gida domin a sa kishin ƙasa a cikin ran mutane, idan ya zamanto masu shugabanci su da kan kansu ba su soma kwatanta abubuwan da ya kamata a yi cikin ɗabi'unsu na yau da gobe domin a nuna kishin ƙasa, to ba lalle tabbata ne ba abin da za su yi ya samu nasara bisa kan al'umma.
Sai dai Sidi Fodi, wani ɗan fafutuka a Yamai, cewa yake.
Cikin wannan yanayin da ake na cikin rashin kuɗi, ko a nan hemicycle nasu, tun da kwai radio da talabijin da ake watsawa, in Allah yarda tana ana iya bambanta ɗan noma ɗan kabewa, ana lura da cewa da abin da suke yi na waye kai ne na al'umma ta so ƙasa, na kishin ƙasa, yana da amfani ƙwarai.
Sai dai kuma a nashi ɓangare Alhaji Dauda Tankama, shugaban ƙungiyar nan ta Adrodev mai fafutuka a fannin ci gaban ƙasa da kare haƙƙin al'umma, cewa ya abu ne mai kyau.
Su yi, ai muna son dama da daɗewa su yi irin wanga zagayen tunda aka ɗauke su ai bai samu suka hita ba suka game da talakawa. Muna son su hita a zagaya, kowa a je da shi, su ba da bayanai su ma zuwa ga talaka ya gansu su gane shi. Wannan ne yake da kyau. Muna son a hita tunda akwai wa'anda suna nan daga Yamai sai Yamai.
Majalisar da aka kafa a ƙarshen watan Yunin 2025 mai wakilai 189 zuwa 194 na gudanar da rangadin wanda shine na farko wanda manufarsa sanar da al'umma mahimmancin wannan gangami don ƙarfafa kishin ƙasa da ƙarfafa goyon baya ga rundunar tsaro ta FDS.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasar NAMA ta yi jan hankali na gaggawa kan tasirin wata mummunar gobara da ta tashi a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas, inda ta tabbatar da cewa gobarar ta haddasa barna mai tsanani ga muhimman kayayyakin sadarwa na sararin samaniya.
Wannan gobara ta shafi manyan na'urori da hanyoyin sadarwa na gaggawa a babban filin jirgin saman ƙasar, wanda ya tilastawa masu kula da zirga-zirgar jiragen sama amfani da dabarun agaji don tabbatar da tsaron jiragen da ke ƙetare yankin. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Babban daraktan hukumar kula da shige da ficen jiragen saman sararin samaniya ta ƙasa NAMA, Injiniya Umar Ahmad Faruk, ya tabbatar da cewa gobarar ta faru a tashar filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke a Iko, inda ta lalata na'urorin sadarwa na hukumar. Hakan ya tilasta hukumar yin amfani da na'urorin agaji da husumiyar tafi da gidanka da aka gaggauta kawo su daga wasu sassan ƙasar. Wani dalili da ya sanya ayyukan kula da jiragen sama su tsaya ba. A yayin ziyarar gani da ido, Injiniya Umar ya bayyana cewa gobarar wadda ta tashi daga ɗakin babban na'ura mai ƙwaƙwalwa ta lalata hanyoyin sadarwa mai zuƙo bayanan sararin samaniya, wanda hakan ya tilasta dakatar da jirage masu sauka a farkon faruwar lamarin. Babban daraktan ya bayyana cewa asarar ta yi yawa ƙwarai domin gobara ta cinye manyan na'urorin rediyo na VHF da masu kula da zirga-zirga ke amfani da su. Gwamnatin tarayya ta bakin ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ta tabbatar da girman barnar, inda ta bayyana cewa gobarar ta kuma lalata kayayyakin hukumar kula da yanayi ta NIMET na biliyoyin nairori. A lokacin da gobarar ta tsananta, ma'aikata 14 har da masu kula da zirga-zirgar jiragen sama sun makale a hawa na tara na husumiyar kula da jirage, inda aka yi amfani da babbar ƙugiyar ɗaukar kaya wajen ceton su. Shugabannin NAMA sun yaba waɗannan ƙwararru da suka tsaya a wuraren aikinsu. Bincike ya nuna wannan matsala ta gobara a manyan filayen jiragen saman ƙasar tana da alaƙa da tsufan wayoyi da na'urorin wuta a tashar ta farko, wanda dama an tsara sake gina su akan kuɗi sama da naira biliyan 700 kafin wannan gobarar. Don magance faruwar haka a nan gaba, hukumar NAMA tana ƙoƙarin hanzarta girka wata husumiyar kula da jirage ta tafi da gidanka, wadda ake sa ran za ta fara aiki cikin sa'o'i 48. Hukumar tana kuma aiki da abokan haɗin gwiwa na duniya don samar da na'urorin sadarwa na zamani waɗanda ba za su daina aiki ba ko da gobara ta tashi a wuri guda. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa akwai matuƙar damuwa akan yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ke ci gaba da saka yara a cikinsu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Asusun kula da ƙananan yaran na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya nuna matuƙar damuwa yadda ake samun ƙaruwar tilastawa yara ƙanana shiga ƙungiyoyin ta'addancin, inda a yanzu ya bayyana cewa kimanin yara matasa 595 da 'yan mata 525 ne aka tilastawa shiga waɗannan ƙungiyoyi tun daga shekarar 2024, duk da ci gaba da wayar da kan jama'a da UNICEF ɗin ke yi na tsawon lokaci. Babban jami'in asusun yaran na Majalisar Ɗinkin Duniya Tarik Akkad ya bayyana cewa akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin yi tufka hanci, ya kuma ce lamari ne da ke shafar ilimin yara da makomarsu a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited, masani lamarin tsaro ne a nahiyar Afirka, ya ce babu shakka bincikensu ya tabbatar da hakan na faruwa.
Lallai ba shakka ƙungiyoyin da suke ikirarin jihadi wayanda suke da mazauni a arewa maso gabas suna ɗaukan yara a matsayin sojoji. Akwai a baya bidiyo da hotuna da bayanai dai da suka fito wanda ya nuna haka nan. Shi yasa wannan rahoto wanda UNICEF suka fitar bai ba mu mamaki ba. Akwai kuma buƙatar ƙungiyoyi na duniya da ita kanta gwamnati ta shiga al'amarin don a samu a magance wannan. Ba ƙaramin illa ba ne zai yi ga jama'a da kuma waɗanda suke ta ƙoƙarin taimakawa don hana a yiwuwan haka nan.
Asusun na UNICEF ya kuma ce yanzu haka akwai kimanin yara 250,000 da ke tare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a duniya, kuma hakan babbar damuwa ce da sai an tashi tsaye kafin a iya shawo kanta, kasancewar tana daga cikin manyan ƙalubalen da ke ƙara hayyaka tashe-tashen hankali a yankunan. A cewar da Kabiru Adamu, ko bayan babbar illar saka yara aikin ta'addanci da ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP ke yi, lamarin kuma na shafar makomarsu.
Wayannan yaran idan suka shiga irin wayannan ƙungiyoyi, to kusan gaba ɗaya rayuwarsu ta lalace, don an saka su wani hanya wadda ba kasafai suke iya baro ta ba. Hanya ce wadda ta laifuka ta wadda ma kusan gaba ɗaya za su fita daga cikin hayacinsu a matsayinsu na ɗan adam. To akwai buƙatar dai a ɗauki matakai don hana haka ɗin.
Kazalika.
Dr. Kabiru Adamu kenan, masanin tsaro, a rahoton Zubairu Ahmad. To masu sauraro, ƙarshen shirin namu na yanzu kenan. A madadin abokanan aiki, ni Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.